Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Azima da Aziza, kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Duk yanda Innu Maciji ya so ya ƙwace, ina hakan bai samu ba. Azima sai ta ga Innu Maciji ya zube a ƙasa babu rai a tattare da shi. Sannan ta sulale gefe ta koma mutum. Tana sauke ajiyan zuciya idanunta jawur. Kallon Innu Maciji take yi na wasu lokuta. Sannan ta ja samarin nan biyu da ta kashe ta haɗa da Innu Maciji sannan ta bar wajen. Bayan Aziza ta koma gida, aikin gabanta kawai take yi. Ko kaɗan bata tambayi ina Azima take ba. Nan ta yi wa Hajja shara da girki, sannan ta hau ɗiban ruwa. Sai ta cika babbar randar ƙasarsu sannan Hajja ta ce, "Ayya Aziza, ba za ki huta ba?" Murmushi ta yi ta ce, "Hajja, hutuna shine na ga Allah ya raba ni da ke lafiya." Hajja ta yi murmushin jin daɗi tare da sa mata albarka. Nan suka zauna suna hira, suka shantake sai zuwa anjima Hajja ta ce, "Wai ni ina Azima ne kam?" Waye san mata? Cewar Aziza. Ba ta rafin jimulo ne? Ni dai wallahi Hajja har na gama ɗibo ruwan nan ban ganta ba. Da a ce tana can da zan ganta. Ikon Allah, Hajja ta faɗa. Aziza ta ce, Hajja, me amfanin damuwa akan Azima, ita ba jaririya ba. Duk inda ta je za ta dawo ai. Hajja ta ce, haka ne. Suka ci gaba da hiransu, sai zuwa can Aziza ta ce, Hajja, wai ni ina baffa ne? Tun fitarsa sallan asuba bai dawo ba. Gashi yanzu ana neman lokacin azahar. Hajja ta ce, "Oh, kin ga na mance ban gaya miki ba. Ai suna can fadan sarkin Fulani Cibado." Wani abun ne ake yi? Aziza ta tambaya cikin rashin sani tana kallon Hajja. Hajja ta ce, "Eh, lafiyar kenan. Kin san ai an yi aike wa yankin Ja'i da wasiƙar taimako. Har Innu Maciji ma ya ce zai zo yau. To jiran baffan naku nake yi. Idan Innu ya iso zai zo ya gaya mana mu je can fadan sarkin Fulani." Wani firgita Aziza ta yi ta miƙe a tsaye ta ce, "Hajja, yaushe aka yi aiki yankin Ja'i har Innu Macijin ya ce zai zo?" Ita ma Hajjar miƙewa ta yi ta ce, "Aziza, lafiya kuwa?" Kama hannunta Aziza ta yi ta ce, "Hajja, tun yaushe ne Azima ba ta gida?" Hajja ta ce, "Ban sani ba Aziza, don ni tun wayewan garin yau ban ga Azima a idona ba. Ba shin nake tambayan ki ko kin ganta a rafi ba?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aziza ta faɗa tana jan mayafinta za ta fita. Hajja na tambayar ta ina za ta je. Hatta kai bakin ƙofar zanen gidansu, bata kai ga fita ba suka yi mugun karo da Baffa, wanda ya shigo a fijajen hankalinsa a tafin hannunsa. Da sauri Hajja da Aziza suka tare Baffa. Ganin yanayin da Baffa yake ciki, yasa Aziza ta fara yin addu'a a ranta. Allah dai ya sa Azima ba Inna Maciji ta kashe ba. Idan kuwa ta kashe shi, tabbas ta ɓallo wa yankin kwana yaƙi. Da sauri Aziza ta ɗiba Baffa ruwa, ta kawo ta ba wa Hajja. Hajja ta karɓa ta ba wa Baffa. Wanda da ƙyar ya karɓa ya kurɓi ɗaya, wanda ya taho masa da kuka. Ganin hakan ya sa ita ma Aziza ta fashe da kuka. Hajja na ganin Aziza ta fashe da kuka, ita ma ta sa kuka. Nan aka rasa mai rarrashin wani. Da ƙyar cikin kuka, Aziza ta kama hannun Baffa tana faɗin, "Don Allah Baffa, ka gaya mana me ke faruwa." Aziza, Jumala, an kashe Innu Maciji da masu tarban bakin shigowa yankin kwana su biyu. Baffa na faɗin haka, Aziza ta saki hannunsa tare da yin zaman ‘'yan bori. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Azima take son zama? Kasa motsin girki Azima ta yi, illa komawa da ta yi tana bin Baffa da Hajja da suke kuka da ido. Sai zuwa can Hajja ta ce, "Ya aka yi da gawan, har an binne su ne?" Baffa ya girgiza kai ya ce, "Ba za mu iya yin hakan ba, ana ganin gawar ba shiri Ardo da Cibaɗo da Ori suka ce garkuwan Fulani da Galadima da Liman da mutum biyar na fada su tafi yankin Ja'i da gawan. Yanzu Allah ne kaɗai ya san me zai faru. An kashe wa yankin Ja'i Innu Maciji. Ta ya za su fara fuskantar mu, su fahimce mu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan suka ci gaba da jajinta lamarin. Inda ƙarshe Hajja da Baffa za su fita. Hajja ta ce, "Aziza, zo mu je." Murya can ƙasa wanda take ji kamar ma da ƙyar take magana ta ce, "Hajja, ku je, zan zo. To amma ki lulluɓi kafin ki fito. A nan ne ko?" Aziza ta gyaɗa kai kanta a sunkuye. Hajja da Baffa suka fice. Dan Aziza jin da take ba za ta iya tafiya ba. Don jin kafafunta take yi kamar ba a gangan jikinta ba. Bayan fitan su Hajja da Baffa kamar da rabin awa, sai ga Azima ta shigo babu ko sallama kamar an wurgo ta. Ko kallon Aziza ba ta yi ba. Da ido Aziza ta bi Azima, tana jin kamar ta haɗa musu guba.
Su sha duk su mutu ko duniya za ta zauna lafiya. Azima na shiga bukka ta hau dariya ƙasa-ƙasa game da faɗin, "Innu maciji na kashe sa, yau kuma magaji bawa za ka mutu. Sauran mutanen yankin nan za a kashe su idan tarzoma ta tashi, don na san yankin Ja'i ba za su haƙura ba." Ta faɗa tana murmushi, ta da zura hannunta domin ɗauko zaren saƙar dana da ta saka a cikin kayan Aziza. Amma sai ta ji wayan. Ido buɗe take warware kayan Aziza, amma bata gani ba. Kamar mahaukaciya haka Azima ta fito, ta zo ta tsaya akan Aziza ta ce, "Ke Aziza magaji, na yi ajiya a kayanki, amma ban gani ba." Ɗago kai Aziza ta yi ta kalli Azima, sannan ta sa hannu ta share hawayenta. Ta miƙe a hankali cikin sanyin murya ta ce, "Me kika ajiye a kayana?" "Ba na son rainin hankali Aziza, ki bani abuna." "Wani abinki?" "Zaren saƙan dana da na ajiye a kayanki." Aziza ta jinjina kai ta ce, "Oho, zaren saƙar dana? Na ƙona sa." Wani zabura Azima ta yi ta sa hannu ta shaƙi wuyan Aziza ta ce, "Kin ƙona fa kika ce, me yasa ba ki sana ɗauki fansa ne kam? Me yasa ba za ki bari na rama mana abin da aka yi mana ba? Kin ƙona sa?" "Aziza, ke mahaukaciyar wace alƙarya ce? Na ce ke!" Ture hannunta Aziza ta yi daga wuyanta, sannan ta kwalfa mata mari ta ce, "Kin kashe Innu maciji da samarin fada mutum biyu. A kan me?" Dagowa Azima ta yi ta wanke Aziza da mari ita ma, ta kuma shaƙo wuyanta. "Kin mun asara. Kin san da cewa jejin Laure sau ɗaya tak suke ba mutum abu? Kuma dole da zaren saƙar dana ne zan iya kashe baffa. Me yasa? Aziza na ce me yasa? To wallahi kin jawo wa kowa. Yau kisan da zan yi a garin nan ba mai dakatar da ni." Tana gama faɗin hakan ta zama cijiya ta sulale ta fice. Ganin hakan yasa Azima ita ma ta fice da gudu. Amma bata ga inda Azima ta yi ba. Rafin Jimilo ta je amma babu Azima ba mai kama da ita. Hankali tashi Aziza ta hau neman Azima amma bata ganta ba. Jejin kwana ta nufa ta hau duba ta amma bata ganta ba. Rike kai Aziza ta yi tare da furta, "Ya Allah, da ba dan an ce kisan kai haramun bane, babu abin da zai hana ni na kashe kanmu yau kowa ya huta. Wannan wani irin bala'i ne haka? Ya Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka nuna min haske, ya Allah ka nuna min hanya. Allah ni kaɗai ne, ba da masaniya akan fansar da Azima take ɗauka, don ni a iya sani na, ban ga wanda ya mana laifin komai ba. Ya Allah, idan haka halinta yake, Allah kai ka san yadda za ka yi da ita. Allah ka taimaki baffana da hajjata da jama'ar mahaifata. Ya Allah, ka kare su daga dukkanin sharri."
Aziza tana ƙarasa addu'an, hawaye masu zafi suka wanke mata fiska, tare da jinginawa a jikin bishiya. Wani nishi take je na tashi a bayanta. Da sauri ta buɗe idonta da ta lumshe. Tana waige daga inda nishin ke fitowa. Ta ji ashe ta bayan bishiyar ne. Sauran leƙawa ta yi nan ta iske wata budurwa kwance bakinta sai jini yake bulbulowa. Cike da tashin hankali, Aziza ta ƙaraso. Ta ɗago ta tana duddubawa me ya same ta. Goshin da ta kalla ta ga bakin maciji wanda yake saran Azima ne. Ihu Aziza ta yi tana ajiye kan budurwa a ƙasa. Ta tashi da sauri tana ja da baya. Tana kuma sakin wani irin mahaukacin ihu tana furta, "Azima! Azima!" Da gudu ta bar wajen don babu taimakon da za ta iya budurwan. Don kuwa gubar ya shige mata jiki sosai. Don hatta idanta da tafin hannunta sun koma bulu. Duk inda Aziza take tunanin za ta ga Azima, amma da ta je sai dai ta iske gawa. Hakika faɗin tashin hankalin da Aziza ta shiga ɓata lokaci ne. Gashi ta rasa yadda za ta yi. Bata ƙara shiga ruɗu ba sai da ta yi gamo da gawar mutum takwas wanda Azima ta kashe. Daga ƙarshe Aziza ta koma ta yi zaman ‘'yan bori. Yankin Ja'i. A lokacin da garkuwan Fulanin yankin Kwana suka isa yankin Ja'i da gawar Innu Maciji, hakika sun ga tashin hankali, sun ga masifa da bala'i a wajen jama'ar yankin Ja'i. Ko kaɗan sarkin Fulanin yankin Ja'i, wato Jawo, da kuma mai unguwa Sodangi, da sauran duk wanda suke yankin Ja'i. San ba su tsaya sun saurari garkuwan Fulanin yankin Kwana ba. Suna isa da gawar fadar sarki Jawo, nan yankin ya ɗauka. Daga tafiyar Innu Maciji yankin Kwana sun kashe sa? Nan jama'ar yankin Ja'i suka janyo wuƙaƙe da adduna da sanda da kokara. Suka yi kansu garkuwan Fulanin Kwana tare da faɗin su ma ba za su bar su a raye ba. Galadima da Liman suka ce yadda suka tunzura gwanda kawai su gudu. Garkuwan Fulanin Kwana ya ce bai kamata su gudu ba ba tare da su musu bayanin abin da ya faru ba. Galadiman Fulanin Kwana ya ce, "Baka da hankali ne garkuwa? Kaga yadda suka haukace suna ihu, ka ce mu tsaya mu yi musu bayani? Ta yaya za su saurare mu? Ka zo kawai mu gudu don ceton ranmu. Daga baya idan sun yi sanyi ma dawo. Amma kaga yanzu suna wani abu kamar mahaukacin zaki ya cije su." Garkuwa ya ce, "A gaskiya ba za mu tafi ba tare da mu musu bayani ba.
Tunda duk abin da ya faru mu muka jawa kanmu. Da a ce mun bi shawarar magaji da haka bata faru ba. Amma dai garkuwa, ka san rashin haƙuri irin na yankin Ja'i da haukar su ko? Ka zo mu gudu, idan ba haka ba za su kashe mu. Maganar da liman bai karasa ba kenan ya saukan dutse a goshinsa. Nan ya riƙe goshin nasa yana faɗin, "Ya Rabbi." Kafin su garkuwa su ɗago nan suka ji ihu. Inda daga nan ahalin yankin Ja'i da mata da mazansu kowa ka gani da makami. Nan suka yi rutututu suna shirin kawo su garkuwa farmaki. Nan suka hau musu ruwan manyan duwatsu kafin su iso su. Ganin hakan ya sa Galadiman Fulanin Kwana da limamin Fulanin Kwana suka kwasa a guje don tsiratar da ransu. Sauran mutum biyar na fada, mutum uku su ma suka arce da gudu. Aka bar garkuwan Fulanin Kwana da mutum biyu na fada kenan, su uku kenan. Kafin garkuwan Fulani ya yi ƙoƙarin faɗin wani abu, tuni an rufe su da duka da sanda. Yayin da ƙanin Innu Maciji ya sa adda ya sa ɗaya daga cikin ‘'yan fada a wuya, yana sare kan nasa ko minti ɗaya bai yi ba ya ce gagarinku. Ganin hakan ya sa garkuwan Fulanin Kwana ya ce, shi da ɗayan na fadan su gudu. Da ƙyar suka ƙwace suka hau dokunansu, ba shiri suka taɓi hanya, jikinsu jina-jina da jini. Dan garkuwa ma kam an sare shi a hannu. Har mutanen yankin Ja'i za su bi su garkuwa. Sarki Jawo ya ce, su dawo, ai sun ɓallo wa kansu yaƙin da ba san wanda zai tare musu ba. Za a yi wasiƙa a tura musu su shirya tarban yaƙi. Kuma suna da yaƙinin za su yi nasara ta hanyar shafe alƙaryan Kwana, tunda Magaji Bawa ya yi murabus. Yankin Kwana. Hakika yau yankin Kwana tana cikin ruɗu da ruɗani. Yayin da suka jera gawawwaki har na mutum 11, wanda saran maciji ne a jikinsu. Yau da safe mutum biyu sun sha dafin maciji sun mutu. Innu Maciji, saran maciji ya mutu. Yanzu kuma ga gawakin mutum 11. Tsananin tashin hankalin da suke ciki ya sa suka kasa yi gawakin jana'iza, ga magariba ya gabato. Ganin haka ya sa Sarki Cibadu ya bada umarni da musu sutura a binne su kar su yi kwanan keso. Da ƙyar suka yi musu jana'iza suka binne su. Bayan sun fita daga makabarta, sai ga isowar Galadiman Kwana shi da limami a fujajen. Da sauran mutanen yankin Kwana suka tarbe su suna tambayan su, me ya faru? Baffa ya kalli goshin Galadima da ke zubar da jini an fasa masa goshi. Baffa ya ce, daga ganin goshin Galadima ba sai an tambaya ba, mun taro yaƙi ko? Ina su garkuwa? Garkuwa suna can sun ƙi tahowa, wai sai sun musu bayani. Da wuya yanzu idan garkuwa suna numfashi. Liman ya ƙarasa maganarsa yana zama sharaf a ƙasa, yana fifita da hulansa irin na Fulanin nan wanda ake saƙa shi. Cirko-cirko suka tsaya yayin da mai unguwa Ori ya ce, ba mu kashe Innu Maciji da gangan ba, akasari aka samu, ba mu muka kashe sa ba. Me yasa za su kashe mana garkuwa? Cikin fusata wanda yake nuna damuwa da ɗimuwa Baffa ya ce, laifin su waye? Na ce laifin su waye? Ga irin abin da nake gaya muku, amma kun kasa fahimta. Ai shi kenan sai mu jira har ta Allah ta kasance da mu. Ga bala'in macizai, ga bala'in yaƙi, da me za mu ji ne kam? Ya Rabbi ga mu gare ka. Babu yanda ban yi da ku ba akan kar aika wa yankin Ja'i wasiƙa. Yanzu me hakan ya haifar? Da a ce kun saurare ni, da duk ba a kai ga hakan ba. Amma mu da shike Fulani, Allah ya yi mu da taurin kai, ba mu jin shawara. Wallahi da kun bi abin da zan shimfiɗa, da mun magance matsalar mu da ikon Allah, saboda ina da imanin za a ƙarfe mana baki magaji, ya ishe ka haka. Jauro ya katse Baffa. Jauro shine mai magani a yankin Kwana. Akan me za mu bi abin da zaka gindaya? Kana da halin da zaka taimake mu, amma ka yi hakan ne? Duk wani yaƙin da zai kunno kai, ka saka a ranka har da sa hannunka a ciki. Da a ce ka taimaki yankinka, har za a yi aiki wani yanki ne mai suna Ja'i? Don haka babu abin da za ka gaya mutanen yankin nan, sai ka bar mu mu mutu. Idan an kashe garkuwa da ‘'yan fada biyu, sai mu ma mu jira mu ga meye zai yi ajalin mu. Macizai ne ko kuma jama'ar Ja'i? Haba Jauro, me haka ne kake yi? Bai kamata ka faɗa magaji wannan maganan ba. Kwata-kwata ma yanzu ba lokacin musayan yawo ba ne. Cewan Ardo, Jauro ya ce, akan me ba zan faɗa masa ba? Ƙarya na yi? Na ce ƙarya na yi? Sarki Cibaɗo ya ce, a gaskiya ban san me zan ce akan wannan lamari ba. Amma zan iya bin maganan Jauro. Magana ta domin Allah, wannan yanki ya kafa tun kakanni. Wanda ya taimaka ya ƙara tsaya ma wannan yankin kai ne magaji. Tun ban san da cewa zan zo na zama sarkin Fulanin Kwana ba. Ni dai roƙonka zan yi, don girman Allah ka taimake mu magaji. Mutu da masifa ɗaya ya ishe mu ba sai an kawo mana yaƙi ba. Sarki Cibaɗo ya faɗa yana haɗa hannunsa alamar roƙo. Baffa ya jinjina kai tare da faɗin. Na ji kuma na yarda. Abin da aka binne shekara 20 shine zan je na haƙo yau. Shin za ku iya fama da masifu biyar? Eh ko a'a? A da masifa ɗaya ce, sannan ku ka janyo mana wata da hannunku. Yanzu kuma kun ba da dama a je a ƙara haƙo wata. Shin za ku iya tayan tare ta? Na yi imani a yanzu yankin Kwana babu mai iya taya ni yaƙi da aljanu, babu shi.
Aziza, Baffa ya ji an raɗa masa a kunne. Da sauri ya ɗago yana waige amma bai ga kowa ba. Aziza kuma? Baffa ya tambayi kansa a zuciyarsa. Yana shirin faɗawa kogin tunani, ya kayan muryan Ardo da Baffa Mandi suna faɗin. Gaskiya ba za mu yadda ka haƙo ba. Ta bakinka magaji, babu wanda zai iya wannan yaƙin. Kawai a bar magana, mu sake neman taimako ko kuma a faɗa mana hanyar da za mu bi. Sarki Cibaɗo ya ce, Eh haka ne magaji, ka gaya mana wace hanya ce za mu bi. Ina, sam sam ba zai yiwu ba, a ce magaji ne zai ba mu mafita. San ban lamunta ba, ni fa wallahi ina zargin magaji, duk yanda aka yi yaransa ne macizai. Jauro ya faɗa yana huci. Saurin ɗagowa Baffa yana kallon Jauro. Dama ya jima da sanin Jauro baya son sa, yana baƙin ciki da shi. Ya jima yana yi masa ƙulli, amma kawai bai san yadda zai da Baffan ba ne. Shiru Baffa yana kallon Jauro. Yayin da Ardo ya katse Jauro da faɗin, wai lafiyan ko Jauro? Ko dai akwai wata a ƙasa ne tsakaninka da magaji? Me haɗina da shi? Jauro ya faɗa yana yi wa Baffa kallon ƙasƙanci. Kawai dai gaskiyan abin da na sani ne. Me yasa ya ƙi aurar da su? Yara duk sun gandare a yanki babu mai raɓan su? Shekarunsu 15. Oh Allah ne Jauro. Yara suna tafiya jikinsu na lanƙwasa a ce mutane ne? Ta yaya hakan za ta kasance? Kullum fiskansu a rufe saboda babu ido mai kyau. Sannan duk taron da za a yi na magani ba su zuwa. Don Allah a cikin kunnen ku gaya min, su waye ne suka yadda da yaran magaji ba mutane ba ne? Nan wa'inda Jauro ya haɗa baki da su, suka amsa da ba su yadda da Azima da Aziza ba. Sannan Jauro ya matso kusa da Baffa, wanda ya koma tamkar an dasa bishiya ya ce, Zan fara saka wa yaranka ido fiye da yadda nake saka musu a baya. Idan na gano cewa su ɗin ba mutane ba ne, na maka alkawari da hannuna zan kashe su a gabanka. Ras, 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 gaban Baffa ya ba da yana kallon Jauro. Shi kuwa Jauro yana gama faɗin haka ya juya zai bar wajen. Ya tsinkayi muryar Baffa yana faɗin. Allah ya baka sa'a, ni nan zan baka takobin da zaka kashe yarana a gabana. Ko uhum, Jauro bai ce ba ya bar wajen. Baffa Mandi ya ce, wai me haka ne kan? Murmushin takaici Baffa yayi sannan ya ce, babu komai, ni na jawa kaina ai. Shi ma ya juya zai bar wajen. Sai ga su garkuwa muraran, da sauri aka tarbe su kowa yana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri aka sauko da su daga kan dokin, yayin da garkuwa ana sauko da shi ya some. Ba shiri aka ce a kai sa wajen Jauro ya duba sa. A ranan yankin kwana babu wanda ya rintsa. Aziza kuwa ta nemi Azima ta rasa. Hakika idan Aziza ta ce akwai nutsuwa da sauran hankali tare da ita ta yi ƙarya. Da washe gari Aziza na ita da sallan asuba ta fice. Jejin kwana ta nufa. Tana zuwa ta kirawo Inna Fandi. Inna Fandi na zuwa Aziza ta sa kuka. Girgiza kai Inna Fandi ta yi ta ce, Aziza, ba kuka ba ne mafita. Abu mai muhimmanci shine yanzu ki maido da nutsuwarki. Rashin nutsuwarki shi ya hana ki ganin Azima. Za ki iya ganin ta amma sai kin samu nutsuwa. Sannan za ki iya zuwa don ki gaya baffanku gaskiyar ku suwaye. Don ba za ku ci gaba da ɓoyewa ba, Azima na kashe mutane. Idan ba haka ba, a duban da na yi kowa a yankin nan ya kusa mutuwa. Abin da magaji baya so dole ƙarshe shi zai aikata. Wato haƙo baiwansa wanda ya binne shekaru 20. Sannan duk yaƙin da za ta kama da wuta, ke ce garkuwar mahaifinki Aziza. Ki koma gida, magaji ya baki asalin tarihin rayuwansa na abin da ya faru shekaru 20. Amma har sai kin gaya masa gaskiyar ku suwaye. Inna Fandi na gama faɗi ta ɓace. Aziza kuwa kuka take kamar ranta zai fita. Ta yaya za ta fara faɗa wa iyayenta su ba mutane ba ne, macizai ne? Ta ya? Ya Hajji da Baffa za su ji idan suka gano cewa duk kisan da ake yi Azima ne take yin su. Kuka sosai ta yi ta gode wa Allah. Fiskan ta yi jawur idan ta ya ƙara komawa farisal. Tashi ta yi tana ajiyan zuciya, ta tattaro nutsuwarta kamar yadda Inna Fandi ta gaya mata. Kan sai ta samu nutsuwa kafin ta iya sanin inda Azima take. Idan ba haka ba yau kisan da za a yi sai Allah ne ya san adadi. A hankali ta rintse ido, tana karanto addu'o'in samun nutsuwa ta hanyar tasbihi ga Ubangijin talikai. Sai da ta ji zuciyanta ya samu nutsuwa, ta sauke ajiyan zuciya sannan ta rintse ido. Nan ta gano ta kwance a jejin hayi. Da sauri ta buɗe ido tana mai ɗaukan hanyar jejin hayi, ba ta da ɓata lokaci ba. Gwanda ta je su yi ta a yau. To masu sauraro, ni ma sai in ce sai mun haɗe a jejin hayi. Wato yau ko saura kaɗan na turo muku da sanarwar cewa labari ba zai samu zuwa yau ba sai gobe. Saboda yanayi da na tsinci kaina yau na wani irin baƙin ciki dai haka na wani abu haka game da kayan kwastamata.
Wanda dai irin sakaci na wasu suppliers ɗin yadda suke yi, ga abun da kwastama ya wannan kuma sai su je su kawo mishi wani abun na daban dai, ko su canja mishi size ɗin abun da ya zaɓa. So dai ta nuna rashin jin daɗi gaba ɗaya, ni ma na ji babu daɗi dai haka can ma kawai sai na ji raina irin ya ɓaci ɗin nan. Sai na je na yi mood ɗina dai gaba ɗaya ya canja, na ce kai, anya yau zan iya yin karatun nan ko? Na ce kai, ba zan iya yi ba, saboda gaskiya bani ma jin walwala kwata-kwata, bare ba har in samu irin daman yin karatun in yi shi cikin nutsuwa sosai, ina yin shi ni ma ina jin daɗin yin sa. Ai kuwa dai ina cikin wannan tunanin kawai sai ga sako daga 'yar autan Ash Multimedia, wato Amirar Jikin wanda aka fi sani da Fatima Saminu. Ai kuwa ta ce, "Maman Mufida, ya dai, da fatan dai an yi karatun ko kuma ana shirin mana?" To dai shine dai irin nake bata amsa da cewa kai, an yi ɗin nan karatun nan kuwa zai samu kaza kaza, da irin nake bata labarin abin da ya faru. Aiko dai sai ga voice note ne ya shigo. Wannan voice note ɗin nata gaskiya shine ya sanya ni dariya sosai. Ina dariya kuma nace a'a to aiko dai shikenan, Amirar ta fanshi wannan karatu, bari in je in yi sa.
Ah, kenan dai haka yan matsala ce kuka samu. Wallahi ni ko in ce dai buri yayi kama da mutum gaskiya. Tun ɗazu duk sanda na hau online sai in ganki akai in ce to Mama fi da yau dai masha Allah tana online wallahi. To Allah ya warware muku wannan yar matsala, ke kuma Allah ya sake miki da zuciyarki. To Mama Mufida, ayi haƙuri a duba maganar nan, mu dai ka a hukunta wani da laifin wani. Mu dai ba laifin mu ba ne ba, ba mu san an yi ba. A yi haƙuri, kar a hukunta mu da laifin da ba namu ba, za mu iya ɗauka ba. Maman Mufida, kin ji? A yi haƙuri, amma ki samu sweet ki sha, za ta rage miki baƙin cikin da kike ji, domin an ce idan aka sha ai tana yayi baƙin ciki ko? To ki samu ki sha. Kin ji? To ya su Sahal. To a yi haƙuri a sha ruwan alwalan lasar. Kin ji Maman Mufida? Kar a hukunta mu da laifin da ba namu ba, wallahi ba mu san an yi ba, kin ji? A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
To kun ji ta, wai in sha sweet. Saboda ita dai auta ce a wannan gida, to tana ganin dai sweet yana maganin bakin ciki. Kun ji dai ta faɗa a cikin voice ɗinta. In sha sweet kuma in sha ruwan alwalan bayan la'asar ko? To kun ji fa wani sirri tukunna da ita Amirar ta bamu, wato ‘yar autan Ash Multimedia kenan. To wani abu shine ya sanya ni dariya, na ce kai, bari dai in tashi in je in yi karatun nan kawai, in ba haka ba Amira ba ta bar ni ba gaskiya. To masha Allah masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu tsaya daga inda muka tsaya. Ina alfahari da ku a duk inda kuke, sai mun haɗu a gobe insha Allah, mu kwan lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.